وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, mahalicin sammai da ƙasai, wanda ya ba mu lafiya, ya ara mana lokaci, ya kuma ba mu dama ta haɗuwa a wannan babban jami'a, Jami'ar Ahmadu Bello University, Zaria, Nigeria, a ƙarƙashin Center for Islamic Legal Studies ko a wannan jami'a da ta shirya wannan bita da ta shafi wato zamantakewar aure da matsalolin da ke fuskantar ma'aurata da kuma al'umma gaba ɗaya. A wannan rana ta 5 ga watan Muharram, shekara ta 1442 Hijiriya da uku kai, wanda shine ya dace da 4 ga watan Agusta, shekara ta 2021 miladiya. Ina yi wa 'yan uwana maza da mata lale maraba da halartar wannan taro da kuma addu'ar Allah ya ba mu dacewa akan abin da za mu tattauna. Abin da center ɗin ta ɗora min nauyi na yi bayani a kai shine matsaloli na aukuwar zinace-zinace, sababinsu da kuma magance su. Na ƙara hadda neman maza kuma, zinace-zinace da neman maza da luwaɗi a cikin wannan al'umma. Abin mamaki, shi Dr. Jamilu da ya zo bayaninsa sai ya yi bayani akan abubuwan da suka shafi manufofi na aure da ƙara aure. Ni kuma sai suka haɗa ni da bayani akan ƙazanta da datti. To ba mamaki, tun da na shigo gidan nan duka na ake ta yi. Na farko dai na ɓata, ban iya gane gurin ba. Na biyu kuma ciyaman ɗin zamana shi ma ya ba da gudunmuwarsa da wani kuskure da ya fara buɗewa da shi. Ya ce na zo daga birnin Kano, kuma sai annasikh wal mansukh. A Kano ba a haɗa ta da ko'ina. Ko masu faɗa Hausawa suna ce ai ko da mai ka zo an fika a Kano. Kuma abin mamaki, da ya zo wai zai ambaci suna, sai ce zai ce Abdullahi Usman Umar Ganduje, sai ce Gadon Kaya, ko haka ya ce ko cewa ya Abdullahi Usman Umar Gadon Kaya, sai kuma ya ce Ganduje. To Ganduje gwamnan Kano ne, ni kuma almajiri ne na Kano. Kawai ya ce dai mun yi kama, amma ina ga mun yi kama da Ganduje ba gaskiya, ƙwarai da gaske. Allah ya ƙara imani, Allah ya ƙara daraja. Mun yi kama da shi a musulunci, amma shi shugaba ne, ni ko almajiri ne. Allah ya mana afuwa. Yan uwana, zina, idan an ce zina, asalin kalmar zina kalma ce ta Larabci, Hausawa suka ɗauke ta, amma Laraba suna cewa azzina ko suna cewa azzina'u, wasu suna ƙarawa da hamza, wasu kuma suna barin shi bil qasr. Shine wat'ul mar'a min ghairi aqdin shar'i, saduwa da mace ko kusantar mace ba tare da ɗaura aure na shari'a ba. Duk wanda ya kusanci mace ba tare da auren shari'a ba, ko macen da ta kusanci namiji ba tare da aqdun shar'i, aure na shari'a ba, sunansa azzina, kamar yadda ya zo a cikin al-mufradat. Imam al-Jurjani shi ma ya fassara ma'anar zina da Larabci, ya ce alwat'u fi qubulin khalin an milkin.
Au shubha. Saduwa da mace ta gaba shine ake ce da shi zina, ba ta baya ba. Matar da kuma ba mallakanta yayi ba, baiwa ko kuma wataƙila shubaha. Ita kalmar zina ɗin ƙazantacciyar kalma ne a shari'a. Daga jin fassarar yana nuna mana shari'a ta haramta alaƙa tsakanin namiji da mace ba tare da izini ba. Me izinin? Shine ɗaura aure. Zina mummunan abu ne. Abin da ake nufi da luwaɗi kuma shine namiji ya nemi ɗan uwansa namiji ta dubura. Shi kan ba maganan aqdun shar'i, dan daman babu maganar wani ɗaura aure tsakanin namiji da mace a musulunci. Akwai kuma irinsa a tsakanin mata, mace ta nemi 'yar uwarta mace ta biya mata buƙatarta, shine ake ce da shi as-sihaq, as-sihaq ko al-musahaqa, wanda annabi rahama yake faɗa a cikin hadisi, as-sihaqu zinan. Mace ta nemi yar uwarta mace, ko ka ce maɗigo, ko ka ce lesbianism, ko ka ce wane ne, wannan zina ce. Ma'ana hukuncin su guda da zina, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama, yayi bayani dangane da munin da kuma ƙazantar wannan datti da ke cikin wannan al'umma na zina da kuma luwaɗi. Allah Tabaraka wa ta'ala wajen munanta wannan ƙazanta ya haɗa bayanin shirka da zina da luwaɗi wuri guda, ya ce dukkansu najasa ne. Babu zunubin da Allah ya haɗa musu wannan haɗi na muni irin wato luwaɗi da zina. Sai aka haɗa luwaɗi da zina a layi na shirka wajen bayani akan munin wannan aiki marar daɗin ji, marar kyan gani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a cikin Suratul Tauba: ya ayyuhal ladina amanu innamal mushrikuna najasun. Kaga aka ambaci shirka, sai aka ambaci najasa. Kenan masu yin shirka najasa ne, kuma aikin shirka najasa ne. Dangane da masu luwaɗi, a cikin Suratul Anbiya'i Allah yake cewa: walutan atainahu hukman wa ilman wa najjaynahu min alqaryati allati kanat ta'malu alkhaba'itha innahum kanu qauma sau'in fasiqin. Kaga ana magana akan luwaɗi, namiji ya nemi namiji kenan. Hukuncinsa guda kuma daidai ne da mace ta nemi ‘yar uwarta mace, wadda zan yi bayani nan gaba insha Allah. Mutane ne da Allah ya jarabe su, mutanen Annabi Lutu, da wannan mugun ɗabi'a. Allah ya ce kanat ta'malul khaba'isa, suna aikata ƙazanta, mummunan abu, najasa. Kuma Allah ya faɗa su kansu masu luwaɗi, masu neman maza, sun kore wa kansu tsarki, sun kore wa kansu haske. Allah kuma ya kore musu. Akhriju ala lutin min qaryatikum innahum unasun yatatahharun, a cikin Suratul Araf. Yan uwana, zina da luwaɗi najasa ne, datti ne, haramun ne, laifi ne, sabawa Allah ne, keta dokar Allah ne, cin mutuncin ɗan adantaka ne. Shi yasa Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ambace su da lafazi mafi muni akan sauran wato zunubai waɗanda ba su kai shirka ba. Zina da neman maza da neman mata jaka ɗaya ce zan ta tafiya da ita.
Malamai suka ce tufsidul qalb, yana lalata zuciyar ɗan adam. Abu na farko da yake kashe zuciyar ɗan adam, yake lalata zuciyar ɗan adam, shine zina ko neman mata ko luwaɗi. Kuma yakan hana mutum nutsuwa kwata-kwata, kuma suna ɓata addini. Babu wata alfasha da take rugurguje addinin ɗan adam irin zina da neman mata ko neman maza. Allah kiyaye. Babu wani zunubi da yake nesanta bawa da nesan da Allah, ya nesanta shi da imani, irin zinace-zinace da neman maza da neman mata junansu. Allah yana fushi da masu wannan aiki. Shi yasa malamai suke cewa kana azzina min ummahatil jara'im. Zina yana daga cikin manya-manyan jarimomi, laifi, wa kibarul ma'asi, da manya-manyan saban Allah, saboda akwai cakuɗa dangantaka, a ɗauko wancan dangantakan da na wani a haɗa ba tare da hanya ta shari'a ba, a kasa gane waye uban wane. Yana sabbaba faɗa da gaba tsakanin 'ya'ya da iyayensu. Wani yaro wata rana ya bugo mun waya yana fatawa, ya ce gashi mahaddacin Alkur'ani, gashi ɗalibin jami'a, gashi malamin islamiyya a unguwarsu, amma bai san ubansa ba. Ya ce, "Malam, na tambayi mahaifiyata tun ba ni da wayo sosai, na ce ina babana, ba ta iya bani ansa. Har na kai na girma, babana ya mutu ne, ina kabarinsa zan masa addu'a, ba amsa. Ina ƙanin babana, ba amsa. Ina yayan babana, ba amsa. Ina iyayen babana, ba amsa. Ina garin babana, ba amsa. Ina ƙauyen mahaifina, ba amsa. Ina abokanan babana, ba amsa." Ga yaro ya haddace Ƙur'ani, ga shi jagora, ga shi malamin islamiyya, ga shi ɗalibin jami'a, ga shi zai zama wani, amma waɗannan tambayoyi duk da yawa uwar da ta haife shi ba ta iya ba da amsa ba. To kaga wannan abin da malamai suke faɗa cewa yin zina yana taimakawa wajen samar da saɓani tsakanin iyaye da 'ya'yansu, to ya tabbata. Me ya jawabin? Wannan mata lokacin tana cikin yarintarta da budurcinta, sai ta shigar da wasa a sha'aninta. A wannan wasan da ta yi, ta je ta samu wannan ɗa, wanda yau ba za ta iya cewa ga uban yaron ba, tunda ba mutum ɗaya ta yi alaƙa da shi ba. To wannan shine illa ta zina. Ya ku iyaye na mata, ku matse 'ya'yanku, ku takura wa 'ya'yanku, duk hanyar da za ku hana su wannan jarima da wannan barna, ku hana su, saboda wallahi za su shuka bala'in da zai zo ba za su iya girbe shi ba, za su iya kwantar da shi ba. Ba daɗi. Yanzu wannan yaro idan ya bayyana, ba lalle ne mutane ma su yi ta bin sallah ba, sai dai masu ilimi da suka san karatu cewa bai da laifi. A Bahaushe yana cewa wai shege shege, ba daidai ba ne a ce masa shege. Ai shi me yayi, me laifinsa? Shegiya dai ko? Ina fatan kuna fahimta. To wannan ɗaya daga cikin illoli kenan. Sannan malamai suna cewa yubtilu ma'ahu ta'aruf, zina tana hana a san juna, in san tushen ka, ka san tushe na. Dan dole idan an zo lissafin iyaye, to kai naka bare nisa ba, tunda ba a san ubanka ba, an cuci yaron nan. Sannan kuma yubtilu ma'ahu tanasur, yana hana taimakekeniyar juna.
Yanzu idan na san kai dangina ne, kai kanin babana ne, ko kai kanin ko ɗan yayana ne, ko kai ɗan baffana ne, kaga zan taimaka maka. To wannan yaron shi bai da dangi ta ɓangaren ubansa, waye zai taimaka masa? Sannan kuma yana kashe nasaba da dangantaka da shari'a ta so a raya shi. Don haka malamai ma suka lissafa shi da yana da kama da irin kamar kisan kai da kuma halakar da mutum. Ga tuhuma, ga rashin yadda ga duk ɗan da yake ɗan zina ne, sai ka ga ba a yadda da shi, sai ga abin yana bibiyarsa, yana bin jininsa. Ko aure ya zo nema sai a ce kai bai da uba ba, ko da bai da laifi, wannan laifin da uwarsa ta ja masa sai ya shafe shi. Ko wata kujera yake nema ta siyasa sai ya ce ba san ubansa ba. Ko wani matsayi ne na addini sai a ce akwai fa matsala, wataƙila uwar da ta yi barnan ma ta mutu, amma an bar shi da me? Da tsiya. Allah kiyaye. Duk hanyoyi da shari'a za ta bi ta hana faruwar zina ta bi. Imamu Zahabi ya yi magana dangane da tsantsenin salafus salih, magabatanmu na ƙwarai, ya za su toshe hanyar yaduwar zina ko su sa zina, wato zina ta faru. Suka ce almurdan. Almurdan irin mutane ɗin nan da ake cewa kaman wato shagiri, hatta yaro matashi namiji shagiri da baya gemu baya gashin baki, mai halitta mai kyau, haramun ne zira masa ido a ganshi, saboda yana da kama da mace. Me dalilin haramcin? Zai iya jawuwa ya kai ga mai kallon sa yi sha'awa har ya yi zina. Kaga namiji ne, kaga ba mace ba ne. Yace an-nazaratu bi shahwatin ila al-mar'ati wal amradu zinan, inji Imam Zahabi. Zura wa mace kallo na sha'awa da kallon amrad mai shagiri, yaro matashi mara gemu mara gashin baki, mai halitta da sifa fuska irin ta mata, haramun ne ganin su ma zina ne, inji Imamu Zahabi. Yace wali ajli dhalika balagha salihuna fil iradi anil murdan. Saboda haka salihan bayi suka kai matuƙa wajen hani dangane da kallon irin waɗannan yara, kallon su kawai. Wani mutum ya taɓa zuwa wajen Imam Ahmad ibn Hanbal, Imam Ahli Sunnati wal Jama'a, ya zo da irin waɗannan yaran, ya taho da shi, ya rako shi, ya kawo shi wajen Imam Ahmad. Sai Imam Ahmad ya ce, me alaƙarka da wannan yaron? Imam Ahmad, me ma alaƙatuka ma'a hada, ko ma hada minka, me matsayin wannan yaron a wajenka? Sai shi mutumin ya ce, Ibnu ukhti, ɗan ‘yar uwata ce. Imam Ahmad ya ce, la taji bihi ilaina marratan ukhra, kada ka sake zuwa mana da wannan yaro nan karo na gaba, kar ka sake kawo shi. Wala tamshi ma'ahu fi tariqin, ka daina tafiya da irin wannan yaron a hanya. Li'alla yuzanna bika, ko li'alla yadhunna bika man la ya'rifuka wala ya'rifuhu su'a, saboda wanda bai san ka ba ko wanda bai san yaron ba kada yi mummunan zato a gare ka cewa zina kake yi da shi. Imam Ahmad ibn Hanbal ya tsawatar da shi, ya ce kada ya sake. Wannan namiji ne fa malam. To ina ga ɗalibai da suke zuwa su zauna da mata a jami'a, da mata a kwaleji, Da sunan group discussion, da sunan tattaunawa, da sunan assignment, da sunan wane ne, da sunan wane ne. Na taɓa ganin wata mace ko wasu ɗalibai a wata makaranta, wata jami'a a cikin jami'o'in na Arewa, kusan ƙarfe 10 na dare, a cikin daji, a ƙarƙashin fitila, wai ana group discussion, wai suna da test gobe. Aina alhaya? Aina islam? Aina alhishma? Ina kunya, ina musulunci? Su su kadai. Kuma kakka ga shigar da yarinya ta yi. Kullum ina faɗa a karatu, na ce ba alaƙa. A ina aka ce dan za ki je ki boko sai kin zama yar iska? A ina aka faɗa? Mata 'yan boko masu hijabi da niƙabi miliyan nawa ne? Mal alaƙa? Ki zo ki tara wa kanki mummunan tarihi, ki jefa 'ya'yanki cikin tasku da baƙin ciki bayan shekara kaza. Tunda kowa a tarihinsa ana duba bayan shi. Wani yaro ne a wani wuri ya yi wa wani rashin kunya a anguwarsu, bai sani ba ashe wanda ya yi wa rasar kunyan nan abokin uwarsa ne. Ya girma ya yi wayo, ya zage shi, ya ci mutuncinsa. Sai mutumin nan sai ce, "Ah, wannan ba ɗan wance ba ne?" Aka ce shi ne. Ya ce, "Yanzu ɗan wance shi ne zai zo zage ni?" Sai kira shi, sai ce, "Ka je ka gaya mahaifiyarka ta tuna ɗakin da suke kwana kafin ta yi aure da wane." Ya faɗi sunansa ni. Ya ce, "Ka tuna kaza, ka ta tuna kaza, ka je ka gaya mata." Ai yaron nan tsugunawa ya ai. Ai sai ya faɗi ai. Wa ya jawo mai? Uwar da ta je ta yi shaidancin, ta manta rayuwa za ta yi tsawo, ta zo ta jefa ɗanta cikin baƙin ciki. ‘Yan uwana musulmi, zina tana ga cikin kaba'iran zunubai da ijma'in malamai gaba ɗaya, kamar yadda Imam Ibn Hajar al-Asqalani ya faɗa, Allah masa rahama. Malamai ma sun yi saɓani, wai wannan laifi ne ya fi girma, ya fi muni tsakanin kisan kai da zina? Ka ji ba? Kisan kai da zubar da jini gwara su ake yi da zina wajen laifi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mafsadatu zina min a'zamil mafasid. Barna ta zina tana daga cikin munin barna a bayan ƙasa. Ta saba wa tsarin rayuwa, ta saba wa tsarin, wato tsarin sani ya kamata, tana sabbaba gaba da ƙiyayya da fada a tsakanin mutane. Duk wanda ya fahimci wane yana neman matarsa, ko wane yana neman ‘yar uwarsa da ɓarna, to zai sabbaba gaba da ƙiyayya ta har abada tsakaninsu. Kwanan nan wani mutum ya kira ni, babban mutum ne, ya ce, "Na ji, na ga status ɗinka kana magana akan a yafe, a yi wa, ka ja aya, ka ce a yafe, a yi afuwa." Ya ce, "Wallahi malam, na kasa, na kasa yafiya. Ba dan ban yarda da ayar ba, ba dan ban yarda da hadisin ba, amma I was not convinced." Ya ce shi ban iya jan hankalinsa in gamsar da shi cewa ya yafe wani abin da wani ya mai ba. Me ya faru? Ya ce wallahi abokinsa ne, amininsa ne, ya tarar da shi yana lalata da iyalinsa. Ya ce iyalin nan nasa suna da 'ya'ya, yanzu haka suna jami'a, wasu sun yi aure, suna da jikoki. Ya ce kuma ba wai gaya mun aka yi ba, kamawa na yi, gani na yi da idona.
Ya ce malam, wato na kasa gamsuwa da wace aya ko hadisi za a gaya min in iya yafe mutumin nan. Ya ce wallahi da ba don doka ba, da wannan mutumin ni ne ajalinsa a duniya. Ya ce ba shi ba, mai suna irin nasa ma na tsane shi a duniya. Ya ce kuma ya rasa yadda zai yi ya rabu da iyalin, ga 'ya'ya, ga jikoki, ga kuma barnar da ya kama a kai mai. Zina ba ta yi ba, neman matan mutane bai yi ba. Yanzu yana daga cikin bala'in da yake damun wannan al'umma. Wallahi da abin da aka sani shine zina da yara mata ƙanana, yanzu neman matan aure. Babban mutum da yake da sifa ta girma da matsayi, za ka ga an kama shi yana neman matan mutane. Matan aure, ku ji tsoron Allah, ku tuba zuwa ga Allah. Yau matan Bahaushe Bafulatani wai suna da wani abu wai boyfriend. Matar aure shekara 40, 50, 60 tana gidan mijinta, amma wai tana da boyfriend. Me boyfriend? What is boyfriend? Yaro suke samu matashi suna ɗauke kewa da shi. Shi boyfriend shi biyansa ake yi ya zo ya ɓarnar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Akwai waɗanda suke amfani da abokantaka. Aboki ya zo yana neman matan abokinsa, maƙoci yana neman matar maƙocinsa, ko kuma matar aboki tana neman abokin mijinta. An yi reversing case ɗin. Mata su nemi namiji, ta nemi abokin mijinta. Jama'a, ko kun san cewa lalacewar mu ta kai ga yau matar aure tana neman ɗan kishiyarta? Ba ku gane karatun ba. Uwa da kishiyarta da ɗanta matashi saurayi, uban yaron, stepmother, ya yi aure, ya kawo yarinya matashiya, ya haɗa ta da 'ya'yansa maza da uwarsu, amma an samu matar Alhaji tana soyayya da ɗan mijinta. Allah ya isa, munin ya isa, ƙazantar ta isa. Ba wai soyayya kaɗai ba, fasha, alfahasha, zina, ya yadda ya keɓanta da ita, ta yadda ta keɓanta da shi. Wannan ta sa wasu ba su barin manyan 'ya'yansu suna alaƙa da ƙananan matansu, duk da cewa uwarsu ce, saboda fasad. Da nan kuma nake jan hankalin mutane, duk wanda ya tara shekaru, girma ya kama shi, zai je ya ƙara aure, yana da manyan 'ya'ya maza, ya yi abu ɗayan uku ko biyu. Ko dai ya haƙura da auro yarinya budurwa ƙarama, duk da yana da haƙƙi a shari'a ya yi, saboda fitina, yana da 'ya'ya da za su iya auren wannan yarinyar, ko ya haƙura ya nemi tukub-tukub dattijiya irinsa. In bai yi haka ba, to ya raba musu gida, kada ya haɗa ƙaramar matarsa da manyan 'ya'yansa a gida guda suna zurubtu, ko da ku da uwarsu a gidan. Ko kuma ya sa ido sosai, ya lura sosai ta ɓangaren 'ya'yan da kuma ta ɓangaren matar da ya aura ɗin.
Kullum mata suna gaya wa mazajensu cewa Alhaji, ba girman ka ba ne ka je ka auri yarinya karama a shekaru irin naka, saboda muna da yara, muna da kaza. Abinda mu maza muke fassarawa zafin kishi ne, amma yana da mafasid, yana da illoli. Ba cewa aka yi haram ba ne, amma akan ƙin halal don kunya. To yanzu abin da ke faruwa kenan. Ku ji tsoron Allah, ku tsare dangantakanku. Akwai abin bakin ciki ƙwarai da gaske ɗanka ya yi wa matarka ciki. Ba zan iya bayanin nasabar ba, ba zan iya cewa yaya wannan ɗa yake ba. Wani ya ce ai ba laifi, ai ba wani abu ne, rayuwa ce, rayuwa ce, amma akwai kunya. Yana daga cikin munin zina a ƙasar nan an samu mutumin da yake dattijo tsofai-tsofai da shi, yana neman matar ɗansa, ba ma nema ba, an ma kama su, ba ma kamawa ba, ɗan ya kama uban da kanshi, ya ce yanzu baba, yanzu baba rashin mutuncin da za ka yi min kenan. Ji wannan kalmar, yanzu abin da za ka yi min kenan. Ya juya ya ce da shi Allah ya isa, har abada ka daina ganina. Ya ɗauki takarda ya ba wa matar, ya ce tafi gidan ubanki. Shi kuma ya ce ni da kai mu haɗu dai, sai dai a kiyama ana gittawa mu haɗu. Ya ce na shiga duniya. Tafiyar da yake nan, me laifi? Ya kama ubansa yana neman matarsa ta aure. Shi kuma me ya faru? A gida guda ne aka haɗa su. Da haka yaron yana yawan tafiye-tafiye, kawai sai uban yake tsallakawa ya bar matarsa, ya bar uwar yaron kenan, ya je yana neman me matar ɗansa. Irin waɗannan maganganu ba su da daɗin ji, amma ba yanda za mu yi, zamani ne ya kawo lalacewa ta kai ga dole ne mu yi wa al'ummar mu fada akan wannan muguwar ƙazanta da ake aikatawa. Malamai sun yi bayani akan mataki-mataki na zina. Ibn Hajar yake cewa zina tana da martabobi da mataki mutafawita. Na farko dai mutum ya yi zina da ajnabiya, matar da take ajnabiya ne, babu aure, ma'ana akwai aure, wato ajnabiya babu aure tsakaninsu, ya yi zina da ita, wannan ya fi muni. Duk cikin zina ba zinan da ya fi wannan muni. Ɗaya kenan. Akwai mace muharrama, akwai ajnabiya. Muharrama haramun ne ka aure ta, ajnabiya kuma za ka iya aurenta, amma ka je ka neme ta ta hanyar fasadi, wannan shine asalin zina. To akwai kuma wanda yake ashaddu, ya fi haka din. Ibn Hajar yake cewa wa a'zam minhu, da ya ce a'zam, hikima ce ta malamai, sai ce dan litanfir, ya nesantar da kai, sai ce wanda ya fi wannan kuma girma, ka je ka yi zina da ajnabiya mai miji, matar da tana da mijinta, ka yaudare ta, ka je ka yi lalata da ita, wannan muninsa ya fi na farko. Wannan kuma yana faruwa bila adad. Wata ta ce mai gidanta ya tafi aikin umra, ya ba da kuɗin cefananta da na yara ga abokinsa. Aboki yana zuwa suna gaisawa, kaga fa umara duka duka bai wuce a sati biyu ba, amma gogan nan malam yadda ka san hamsu salawati kullum sai ya zo gidan nan. Ai ya kamata in kula da ku, in duba sha'anin lamarin ku, in yi kaza, zirga zirga zurutu safe da yamma. Da yana tsayawa a waje, sai ya fara matsowa, ita tana sa niqabi, tana sa hijabi, tana baya baya, sai ya fara shigowa falo. Wata rana ya zo ba kowa, yara, sai ya ce ina yara suke ne, bari dai in shigo in gansu. Ta ce ai sun yi bacci. Ya ce a bari dai in zo in gansu, ai bai kamata ya dawo nan. Sai ya afka mata ɗaki. Ta ce daga ƙarshe kawai sai ya fara neman ta, ya rufe ta a ɗaki, ya neme ta, ya yi threatening ɗinta daga kawo cefa ne. To malam akwai waɗanda ma wannan is common, sanannen abu ne. Akwai matar da ta ce abokin mijinta ya zo yana taya mata zina, kaga ya san tana da miji, Amma yana neman ta. Shi yasa wai dan mace tana da aure baya nuna cewa ba za ta yi barna ba. Yanzu zamani ya juya, matan auren ma ba a ƙyale su ba. Akwai waɗanda suke fitinannu ne, mazinata, su kuma da matan aure suke yi. Kuma shi zina da matar aure wato da wahala a gane shi. Jama'a, akwai mutanen da suke reno, suke riƙe 'ya'yan da ba nasu ba. A gidanka ai ta tara maka 'ya'ya da ba naka ba. Kuma wannan ya faru. Kaga yaro malam baya maka biyayya. Wani ya ce yana da 'ya'ya wajen bakwai takwas, sai ya ga guda ɗaya a ciki yana da mugun taurin kai, ya rena shi, in ya faɗa mai magana baya bi. Yayi ta tunani, ya ce a'a, ya kasa ganewa. Wata rana ya sa shi wani abu, sai yaron nan ko zaginsa ya yi, ko wata magana ya gaya mai, ko cewa bara'i ba, sai ya zo ya samu matarsa ya ce, "Wallahi wannan ba ɗana ba ne." Ta ce, "Alhaji, subhanallahi, Alhaji, wace irin magana kake haka?" Ya ce, "Wallahi ba ɗana ba ne." Ya ce, "Don ba yadda za a yi ɗana ya mun wannan, ba zai yi ba ɗana ya zage ni, ba zai yi ba ɗana ya mun kaza." Irin mutanen nan ne masu focus. Haka kawai ya yanki duro ya faɗa. Ya ce don haka ya nemi ubansa. "Alhaji, ina za shi?" Ya ce, "Wallahi ni ba uban shi ba ne." Aka yi ta tafka rikici. Ya ce sam, ya ce in baka bar gidan nan ba sai na ajalinka. Yaya aka yi, yaya aka yi, aka zo aka zauna da hajiya ana tattaunawa, sai take cewa da sharaɗin za a rufa mata asiri, za a rufa yaron na asiri. Daman shekara ta kaza ta kaza, shekaru da suka wuce wajen shekara kusan 20, Alhaji da ya je aikin hajji ya tafi, ya daɗe bai dawo ba, sama da kwana 40. To akwai wani cikin makota, wane wane, gaskiya yana zuwa wajenta, yana keɓanta da ita, kuma gaskiya ne Alhaji ya tafi ya bata ma tana al'ada. A wannan alaƙar da suka yi aka samu cikin wannan yaro. Shi kuma Alhaji da ya dawo bai sani ba, bai bincika ba, ashe matar tana ciki, amma ita ta san ta ɗauki ciki don ta ji dukkan alamu na ɗaukar ciki, bata gaya masa ba. Bayan waɗannan shekaru yaro ya kai 20 da wani abu, har ya fara rashin mutunci wa ubansa. Don haka Allah ya yi wa uban ilhama, ya gane gaskiya abin da ya faru kenan. Sai ya ce to ba wani dogon labari, ba ɓata lokaci, ya har da kayansa ya tafi gidan ubansa. Kurum ya ce shi ba ubansa ba ne, in ba haka ba ki tattara in ba ki takarda ki koma wurin wancan. Yanzu ka duba wani mistake, very very slight mistake da za a yi maka ta'adi baka sani ba. Kurin aikin hajji ya tafi, kurin kwana 40 ya yi. Ka san mutane saboda aminci da yadda bai fiye damuwa ba, matarsa ya tafi ya bata tana al'ada, ba a kula. In ka batta tana al'ada kenan lafiya lau, ba ciki a jikinta. Idan ka dawo ka tarar tana cikin tsarki, alaƙa ta shiga tsakaninku, zai iya yiwa ta samu juna biyu, zai iya yiwa kaza. Ba laifi ba ne mutum ya bincika ya gani akwai juna biyu ko babu. To amma tunda an yarda ba haushe ba fulatani ba ma tuhuman juna, bai wannan tunanin ba. Ka ji inda aka jefa masa ɗan da ba nasa ba. To wallahi malam, matar aure takan iya tafiya karatu jami'a, kafin ta dawo a jami'an nan ta je ta yi lalata, ta ɗauko ciki, kuma ta zo ta rene shi a gidan mai gidanta, ya yi ta biyan kuɗin awo da kuɗin zuwa asibiti da scanning, kuma akan ɗan da ba nasa ba. Ya za ka yi ka gane? Ya ilahi, wahayi ake maka. To shi yasa zinar matar aure, duk wanda Allah ya jarrabe shi da mace wacce take ba ta da kimtsi, ba ta da kamu, to sai dai mu ce mai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Za ta yi ta tara maka kattin banza ne a gidanka, kai ta hidima kana wahala. Wannan bayani da na faɗa ba miƙiyasi ba ne, ba na so a ɗauke shi a matsayin measurement da mutum in ya ga ɗansa ya fanɗare masa ya je rikice ya ce ba ɗansa ba ne. Yawwa, kada wani ya je haka. Wannan dai ya buga ya ci sa'a, ko ba ka ba ne? Bal za ka iya dukanta, in ka ci sa'a ta shiga gola ka ci, in baka ci sa'a ba kuma tattaki goal post ta koma gefe. Ina fatan muna fahimta. Wannan kenan. Ibnu Hajar yake cewa yin zina da matar da take da miji, wannan afsat ya fi na farko. To wanda kuma ya fi wannan muni shine mutum ya yi zina da muharramarsa.
Kamar zina da uwarsa, zina da ƙanwarsa uwa ɗaya uba ɗaya, zina da yayarsa, zina da ƙanwar uwarsa, yar uwarsa, zina da kaza ɗinsa muharrama. Wannan ya fi kowanne muni, wanda daman asali babu aure a tsakaninku, kuma wannan fa ana yi. Jama'a, an kama yaro namiji saurayi matashi yana lalata da ƙanwarsa uwa ɗaya uba ɗaya. Jama'a, an kama yarinya budurwa tana neman saurayi ƙaninta. Jama'a, duk ana yi. Jama'a, an kama ɗan da ya nemi uwarsa, uwa, shi kuma zuwa ya yi bokansa ya je ba shi wani magani na samu. Aka ce amma akwai wahala, ya ce duk wahalarsa a bashi, dukiya ce zai samu, kuɗi yake nema. Sai aka ce to daga cikin hanyar samun kuɗin shine ya je ya nemi uwarsa. Kaji sharrin boka, kaji bala'in boka, kaji illar boka. Yaron nan haka ya je ya tinkari uwarsa da daddare, ta ce wane ni ce fa, wane yanzu baka da kunya, da ƙarfin tuwo ya danna uwarsa don biyan buƙatarsa. Ɗayan su biyu ne suka je. Wannan na je wa'azi ne wani gari, na yi magana makamancin wannan, wani ya ce mu wallahi shi ya san mutanen da aka yi haka ɗin da su. Matasa ne guda biyu. Ɗaya da ya je ya taho da kwangilar, ya ƙwanƙwasa wa uwarsa, ta buɗe cikin dare, ya ce kai kai, ya ce wallahi na haƙura, ko me zan samu ba zan iya ba. Shi ko wancan sai da ya yi, saboda tsinanne ne mai sifa irin ta 'yan wuta. Kaga ashe ana yi zina da muharrama kenan. Abu na huɗu, in ji Ibn Hajar, zinan bazawara ko bazawari, zina ta bazawara, zina ta wanda ta taɓa yin aure ya fi muni akan zinan budurwa, saboda haddin su ma daban ne. Idan budurwa ce ta zina, ga bulalin da za a yi mata, ko yaro matashi ga bulalin da za a yi masa. Amma muhsani, zinan mai aure kisa ne. Don haka matar da ta taɓa yin aure ta yi zina, to munin zinanta ya fi zinan yarinta. Shi yasa na fara muku bayani akan amana ta matan aure, ku kiyaye zamantakewa da auratayya da kuke. Na biyar, zinar tsoho dattijo wanda yake da shekaru ya fi muni a shari'a sama da zinan yaro matashi. Ba don komai ba, ka iya ba wa matashi uzuri ko da ba karɓaɓɓe ba ne, amma tsoho dattijo mai shekaru, wani uzuri za ka ba shi don ya je ya shiga yana harkar zina? Sannan kuma zinan ɗa da zinan malami, zinan ɗa cikakke da kuma malami mai ilimi. Ɗa yana da kamala, shi ɗa ne ba bawa ba. Malami kuma babban mutum ne a cikin al'umma, shi kam shi yake wa'azi cewa kada a yi wannan ta'adi da barna. To zinansu akbahu min zinal abdi wal jahil, shi ya fi muni sama da zinar wato bawa da kuma zinan jahili mara ilimi. Allah ya ƙazantar da zina a cikin Alƙur'ani ayoyi da yawa. Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila, cikin suratul Isra'i. Az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Allah ce wala ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillahi in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin, cikin suratul Nur. Ya ayyuhal ladhina amanu idza jaa ya ayyuhan nabiyyu idza ja'aka al mu'minatu yubayyi'naka ala an la yushrikna billahi shay'an wala yasriqna wala yaznina wala yaqtulna awladahunna wala يأتين ببهتان يفترونه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم، cikin suratul Mumtahina. Waɗannan ayoyi gabaki ɗaya suna ƙazantar mana da zina. Mummunan abu ne, Allah baya son zina. Hadisi ya zo daga Jabir bin Abdullah Radiyallahu ta'ala anhu, hadisin Imamu Muslim. Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, shugaban munafikai na duniya gaba ɗaya, hamilu riwa rayatal nifaqi, yana da yara mata guda biyu a gidan shi. Akwai Musaika, akwai Umaima. Da Musaika da Umaima. Shi wannan munafiki ya kasance yana tilastawa waɗannan yara mata da ke gidan shi, tilas suke musu je su yi zina su samu mai kuɗi, su yi zina su samo masa kuɗi. Abin ya dame su ƙwarai, suka kai ƙara gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama: kaji kaji abin da wannan bawan Allah yake mana. Ta dalilin su Allah ya saukar da ayan nan da Allah ke cewa: wala tukrihu fatayatikum alal bigha'i in aradna tahassunan litabtagu aradal hayatid dunya. Ku daina tilastawa yaran ku mata akan su je su yi zina in sun nemi mai karewa. Wadda ba aiki da mafhumin ayar, ko da ba su nemi kamewa ba, ba a tilasta su su je su yi zina. Wannan zargi ne ayar ta yi akan masu sa wasu yi zina. To yannan abin da Abdullahi ibn Ubay ibn Salul yake yi, wallahi malam, mutane suna yi. Jama'a, Allah ya shiryar da mu, Allah ya ganar da mu. Ko kun san yanzu zamani ya kamu akwai waɗanda suke sanya 'ya'yansu su je su yi zina su lalata su ba su kuɗi? An kama mai gida da uwa da suke da yara 'yan mata da sun mai da su suna kasuwancin zina, su tura su je su yi zina su kawo. Wacce take kawo kuɗi da yawa ita aka fi yabo. Yau ai ba mamaki, wannan abu ne is common. Kwanan nan aka yi mun fatawa akan wata yarinya auren ta ya mutu, da kanta take ran take cewa yau ga wani ikon Allah, mahaifiyarta tana zaginta cewa ‘yar banza, mara kirki, mara mutunci, kin ƙi ki je ki nemi maza ki kawo mana kuɗi. Wannan ni da ita muka yi magana, kuma na yi magana da uwar. Ta ce yau me amfaninta don abu kazanta? Ta ce ai in ba ta yi ta kawo min kuɗi ba, ai tana yi ta kashe kuɗin, don me yasa ba za ta yi ta kawo min kuɗin ba? Yarinyar ta yi kuka, ta yi kuka, ta ce yanzu malam uwata ta ce na je ne zinan kawo mata kuɗi malam. Ta ce kuma sai na tsine miki albarka. Na ce in kin tsine mata sau miliyan 1000 ba ta tsinu ba, ba abin da zai shafe ta. Adi, ku yi haƙuri da abin da za ku ji. Kwanan nan na yi treating wani case da uba, ku saurara ku jiya, ku san cewa bala'in da muke ciki a ƙasar nan, masifar da muke ciki a ƙasar nan, fa bima kasabat aidina ne, da abin da hannunmu ya tanada ne. Uba ne malam ya kori matarsa ta aure. Akwai wata matar da ta mutu ta bar yara 'yan mata, ita ta mutu. Don haka yayyo aure, wani abu ya shiga tsakaninsa da matarsa sai ya sallame ta, sai ya zama yaransa 'yan mata su suka saura a gidan. Don haka sai suke masa abinci. Ku kula da wannan case ɗin. Yaransa 'yan mata suke masa abinci. Kurin sai ya zaɓi ɗaya babbar yarinyar a cikin 'ya'yansa, sai ya ce ta dawo ɗakinsa. Wallahi, ya ce ta dawo ɗakinsa. Kamar yaya? Ya ce ta dawo ta rinka kwana a nan. Ita take abinci, ita take kaza. Daga ƙarshe ya wayi gari wannan yarinyar ya ce mata in ta yadda ta fallasa shi sai ya kashe ta a ɗakin nan, kuma sai ya tsine mata albarka. Ya ɗauki lokaci mai tsawo yana lalata da yarinyar nan, ya mai da ita matarsa, ‘yarsa ta cikinsa, ya mai da ita matarsa. Waccar kuma tana ta kira a yi kome a dawo da ita, ya ƙi dawo da ita. ‘Yar ta bugo waya tana neman tallafi da taimako, ya za a yi? A taƙaice sai da ya mata ciki. Shi ne aka rasa ya za a yi.
Ta je aka ce to ki je ki gaya masa cewa ya miki ciki. Ta je ta gaya mai, sai ya ce to me? Ya ɗauke ta da kansa ya kai ta wurin likitoci masu zubar da ciki. Kun san akwai su da maza da mata da ba sa tambayan me sababin zubar da cikin. Aka yi mata allura, aka karɓar mata magani, aka yi flushing ɗin cikin aka zubar da shi. Ka san me mata na gaba? Sai kuma ya ɗauke ta ya kai ta asibiti ɓangaren family planning, ya sa aka sa mata me suna wani abin da ake sa a dantse, ya sa mata implant, ya sake dawo da ita, ya ci gaba da alaƙa da ita. Wannan uba. So maganar ma a ce wai wannan zamani yanzu mutum zai sake, ke uwa ke nake tausayawa, ke nake tausayawa, ki ja 'ya'yanki jikinki, ki kula da su. Maganan ki yi tafiya ki bar uba yana kwana da yaransa 'yan mata sai sati 2 za ki dawo daga biki ba ta taso ba. Magana ki ɗauki 'ya'yanki 'yan mata kun tafi gidan yarki gidan biki, kina da yara 'yan mata, ai 'ya'yan yayyanki ne, a je gidan biki sati 1 sati 2, an je bakunta, an je hutu, an daina yi saboda fitina. Ɗan ƙanwarki zai iya neman yarki, ɗan yarki zai iya neman yarki. Yau ina mata za su sa kansu in har yau kika wayi gari baki da garanti akan mijinki? La ilaha illallah. In nai ta muku bayani dangane da illolin da zina take sababa mana a cikin al'umma, Allah sai mu kai magarba nan. Muni ya isa, ba kyau. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Anas ɗan Malik yake cewa manzo Allah yana faɗa, inna min ashratis sa'a, yana daga cikin alamun tashin alkiyama, an yurfa al-ilm, za a ɗauke ilimi jama'a, ilimi zai karanci ko kuma a yi ta yinsa amma ba albarka. Wa yasbutu al-jahl, jahilci zai tabbata, zai dawwama, zai samu gindin zama jahilci. Wa yushrab al-khamr, annabi ya ce za a yi ta shan giya. Idan zamani ya zo ƙarshe za a yi ta shan giya. Yanzu giya ta zama common, akwai ta biro, kamar biro take, balle ta za ka yi, ka balle kanka tsotse ta ka wuce, sai biyan buƙata, ga ba yawa sai biyan buƙata. Yara 'yan firamare suna shan ƙwaya, yara 'yan mata 'yan sakandare sun san abin da zai bugar da su, duk suna yi. Wa yasara zina, annabi ya ce zina za ta bayyana. Hadisin Imam Bukhari da Muslim. Yanzu wannan hadisin bai tabbata ba, ma'anarsa ba ta faru ba. Ba mu da aminci akan yayanmu da suke yawo a makaranti, da wanda suke yawo a gida ma ba su je makarantun ba. In ka kika sata a makaranta, shi ma wani bala'in ne. In ka kai ta makarantar, shi ma wata masifa ne. Kai ko a islamiyya, akwai malamin islamiyya da aka kama shi ya bi ɗaliba toilet, kuma ta ba shi haɗin kai. Akwai shekarar da muna Mina a aikin hajji, wallahi a Mina aka kama wani alhaji ya je ya shiga banɗakin mata, kuma shiryawa suka yi ƙarfe 3, wani dattijo yana lazimi, sauran duk ana ta bacci, sai ya ga wata mata ta zo ta ɗauki abin nan ta shiga banɗaki. An ɗan jima sai ga wani da ihrami ya bi ta, suna shiga kawai sai aka rufe kiririm kiririm aka rufe. Tsoho ya ta lazimi, ya ta lazimi, yana ganin ikon Allah, ko idansa ne kuskure. Sai da aka jima ce ce kai, ya tashi wani ya ce jama'a ni fa na ga ko dai aljan ko mutum, mutum biyu sun shiga gurin nan wallahi. Ya ce bai sani ba ko aljanu ne a Mina. Yaya aka alaji? Ya ce wallahi da mutum biyu a cikin nan, har ana jin tsoron aje a buɗe ko kar a buɗe. Malam Amina fa da ihrami, da ihrami aka je aka buɗe, aka yi su buɗe, suka ki budewa. To kun san banɗakunan Mina daman ba rufi, wani kawai sai ya sufa kawai, ya sufa sai jira kansu, sai gidar ana ta ta'adi. Ya saka sakata ya buɗe, sai ga alhaji da ihrami, ga hajiya da farin ihramin da sun fito.
Aka kewaye ana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah mun tuba, Allah ka yafe mana. Wasu suka ce wallahi tallahi sai an kai su ga hukumar Saudiya. Wasu suka ce yan kishin Najeriya, mu ba za a bata mana sunan ƙasar mu ba, ba zai yi ba, kar a bata yan kishin Najeriya kenan, kar a bata mana sunan jihar mu. To yanzu ya za a yi? Aka haɗu aka ce to duka gaba ɗaya kai abin da a ta ce Allah tsine muku, Allah tsine muku, Allah tsine muku. Wani ya ce kar a tsine musu, a musu addu'a. Babu hukumar da za ta kama su, babu inda za a kai su, an ji kunya, an wulaƙanta. Malam, a Makka, a Mina, a filin Mina da ihrami an kama mutum yana zina. Wannan bala'i da me ya kama? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Bayan wannan, Abu Huraira yana faɗa a cikin hadisi a cewa duk wanda ya zina, man zana aw shariba al-khamra naza Allahu minhu al-iman. Duk wanda ya zina ko ya je ya sha giya, to a lokacin da ya zina an zare imani. Ma'ana lokacin da mazinaci yake zina to ba shi da imani. Lokacin da mai shan giya ya ɗauki kwalbar giya ko ƙoƙon giya yake sha, an zare mana imani. Yace kama yakhla'u al-insanu al-qamis min ra'sihi, kamar yadda mutum yake fitar da riga daga kunnensa. Haka Hafiz Ibn Hajar ya kawo wannan hadisi cikin Fathul Bari, ya ci sharhi a kansa. Babu imani ga mazinaci lokacin da yake zinan, ba shi da imani. La yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, wa la yasriqu as-sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min. Hadisi ya zo daga Usman bin Affan, ya ce wallahi ma ankartu Allah منذ araftuhu. Usman ya ce wallahi tunda na san Allah ban taba inkarin samuwar existence of Ubangiji ba, samuwar Allah ban taba yi ba. Tunda na san Allah ban taba karyata samuwarsa ba. Wala zanaitu fi jahiliyatin wala islam. Yace Usman, ban taba yin zina ko a lokacin jahiliya ba, ko a lokacin musulunci ban taba yin zina ba. Kaji bayan Allah malam, hatta ba lokacin da ba musuluncin, yace wallahi bai taba yin zina ba. Yace wa qad taraktuhu fil jahiliyyati takarruma, na bar yin zina a jahiliya saboda karamci, ina ganin mutum mai kamala, mutum mai karamci ba zai zina ba. Wa fil Islami ta'affufa, na ƙi yin zina a lokacin ina cikin musulunci don kamewa, don Allah ya ce mu kame mu kiyaye. Ya ce wa ma qataltu nafsan yahillu biha qatli, ya ce ban taɓa kisan kai wanda kisan kan da zai halatta ni a kashe ni ba, ban taɓa yi ba. A wata riwayar ya ce, kamar da Imamu Zahabi ya kawo cikin Siyar, yana bayanin tarihin Imamu Usman bin Affan, ya ce wallahi ban taɓa yin ƙarya ba, la fi jahiliya wala fil islam. Kaji ba, Usman bin Affan ya ce wallahi ban taɓa ƙarya ba ko a jahiliya ko a musulunci. Kaji ahalullahi, kaji waliyai na haƙiƙa, kaji waliyan gaskiya kenan. Kenan wannan sifa ne ta musulmi na ƙwarai, mutanen kirki. Mu sifantu da waɗannan sifofi, mu nesanci waɗannan abubuwa na ƙazanta da laifi. Gabar magana ta ta biyun ƙarshe a cikin lakcata shine abin da aka ɗora mun bayani, wannan dishin funa ne, menene da yasa ake samun zina take yaɗuwa a cikin mutane? Idan ka ji ruwa ya yi tsami to ba banza ba. Ba na kawo waɗannan sababbai ko zan kawo waɗannan sababbai don inganta mana ko halatta mana yin zina ba ne a cikin al'ummarmu, amma mu kore su don kada zina ta faru a cikin al'ummarmu. Abu na ɗaya, ba na kawo shi ne kuma don shi ne ya fi muhimmanci ba, na kawo ne kawai. Ɗora wa yara mata neman kuɗi fafur, a sa yarinya budurwa ta je ta nemo kuɗi duk inda za ta samu kuɗi, saboda ko a yi mata aure ko uwarta ta canja kujeru ko gado. Talla. Duk uwar da ta sa 'ya'yanta ko 'yarta ɗiyarta a gaba budurwa, tana ɗora mata talla ta je ta nemo mata kuɗi, har ana mata azaba idan bata kawo, in bata sayar ba, to ba mamaki ta ba da mutuncinta don ta samu wannan kuɗi ta kuɓuta. Yara ne 'yan zamani sun fi iyayen wayo. Za ki haifi 'ya'yan shekara 7, wallahi ta fi ki wayo. Saboda me? Kin sai mata wannan abar, wannan waya tana hannunta. Duk wanda ka ba wannan waya to ka jira ya kai ka kasuwa ya sai da kai kawai, sai abin da Allah yi. To ɗora musu wannan talla da kuma sa su nemo kuɗi a hannun samari da koya wa yarinya roƙon samari kuɗi Duk yarinyar da kaga tana roƙon matashi ko saurayi kuɗi, to ba mamaki ta ba da mutuncinta a bata kuɗi. Wannan yana faruwa a gidajen Hausa Fulani. Uwa ce za ta zama tana da yarinya budurwa, za ta zo tana mata shagube, aikin banza, ke naki saurayin ke kan me ya baki ma? Wai shi kullum haka yake zuwa ya tafi a hannun banza bai baki komai ba. Me ya kawo? Ni fa na gaji da dafa taliyan nan, ni na gaji da hidima. Saboda duk saurayi Bahaushe in ya zo gidan zance sai an dafo masa ɗan kwai, an soya masa, an yi ɗan hidima, a zo a tsuguna ana farautar su, yana farautar su. Da haka uwar ta gaji, ta saya an dafa, ta saya an dafa, bai bayar ba. Da haka a ce ake wa yar wato tsegumi, ana mata wato shagube, ke baya baki komai, haka za a yi auren? To yanzu ma da yake neman ki bai baki ba, in kuma ya aure ki to ya za a yi? Koya wa yarinya ne ta nemi kuɗi a wajen matashi, kuma zai iya bata kuɗi ya nemi mutuncinta. Da waɗanda suke ɗora 'ya'yan talla dole a je a sayar. Malam, yarinya budurwa sai kaga tana ɗauke da, a ƙauyuka kenan, tana ɗauke da goro, tana tallan goro, ɗan faranti ne fa, plate ne, za ta ɗora goron nan duka duka bai wuce na 350 ba, amma wallahi za ta yi awa 7 tana yawo da wannan goron, ta yi kwalliya, ba goron take talla ba, kanta take talla, saboda goron gaba ɗaya bai wuce naira 500 ba. Da yara 'yan mata da suke zuwa wurin masu gini suna kai musu abinci, ana zargin yara 'yan mata masu mu'amala da masu gini. Allah ya ƙara masu gini daraja da matsayi, amma kuna makalar da yara a cikin kwangwaye, wurare da ake gine-gine, kamar yadda tarihi ya tabbatar da haka. So ku daina ɗora 'ya'yanku nauyin su nemo muku kuɗi. Daban ne ɗa namiji da 'ya mace, ba iri ɗaya ba ne. Ki batta a gida kusa da ke, sai in abin da ya zama larura ba yadda za a yi. Akwai sana'o'in da za a iya yi a gida ba tare da ta fita wani ya je ya neme ta ba. Ya zo a cikin nassi, malamai suna cewa ku daina kallafawa, la tukallifu al'amata ghayra zati san'a, ku daina ɗora wa yarinya mace baiwa, wato wacce ba ta da sana'a, a ɗora mata neman kuɗi. Yace fa innakum mata kallaftumuha dhalika kasabat bi farjiha. Duk lokacin da kuka ɗora wa yarinya ya mace budurwa nauyin sai ta nemo kuɗi, to za ta nemi kuɗin nan da farjinta, za ta iya ba da mutuncinta a bata farjinta, wato a bata kuɗi. Na samu kes na yarinya da ta taho daga wata jiha, iyayenta suka yi wance kali da ita, ta taho jiha, ta taho Kano, aka kawo min ita. Yarinya ce masha Allah tabarakallah, an ganta tana yawo wajen maza. Na yi interview da ita, na farko dai ta ce musulunta ta yi. Bayan ta musulunta aka daina ɗaukar nauyinta, iyayenta suka ce ta je ta nemi abin da za ta ci, abin da za ta sha. Da aka ta bugo mota ta taho Kano. Wallahi idan ka ga yarinyar nan, subhanallahi alazim, za ka ɗauka wata yarinya ce ba fulatana daga cikin riga ta taho. Amma wallahi da muka zo muka zauna da ita, kayan da ke jikinta, takalmin da take sawa, wayar da take hannunta, kwalliyar da ta yi, kuma wai an kawo ta wai neman taimako ake, ya za a yi da ita? Na ce ke ina ke samun wannan kuɗi, ina ke cin abinci? Ta ce malam ba zan ɓoye maka ba, in na zo wajen ka ina ga kamar na zo wajen wanda zai faɗakar da ni Allah ne. Ta ce wallahi malam akwai waɗanda nake zuwa in ba su mutunci na su ba ni kuɗi, akwai wanda nake zuwa mai sati sati, akwai mai shago da nake zuwa wajensa, akwai makoci da nake zama. A yanzu a ina ke? Akwai abokiyata yar jami'a, yar university, ku ji ɗaliban jami'a masu kama hostel a waje. Ta ce ina da ƙawata da ta kama hostel a waje, ita ma idan kuɗinta na abincin jami'a ya ƙare, maza suke zuwa su kwana da ita a ɗakinta gidan da ta kama. Don haka ita ta koya min, sai take haɗa ni da kwastomomi da su nake haɗuwa suke bani wannan kuɗi, amma ni ba na so nake wannan abu. Wallahi al'azim, wannan fa babu wani mutum a tsakani, laisa baini wa baina ha hijab, tsakanin ni da ita muka yi magana take gaya mu. Ashe mata suna zuwa su bayar da mutuncinsu don a ba su waya. Mace ta ba da mutuncinta a sai mata waya 700,000, 800. Mace ta ba da mutuncinta don a sai mata turaren kaza, a sai mata kaza, a zuba mata akawun ɗinta kaza, a yi mata kaza, a yi mata kaza. Duk mata suna yi. Ku daina wannan. Ya ce ku amfana da su iya daidai gwargwado, ku nesanta da ɗora musu nauyi. Abu na biyu, rashin yin aure akan lokaci. Duk yarinyar da ta kai munzalin a yi mata aure, ta buƙaci a yi mata aure, babu wani uzuri karɓaɓɓe a shari'a ko al'ada, Aka batta, aka ce sai ta yi kaza, sai ta yi kaza. To sababi ne na samar da zinace-zinace a cikin al'umma. Akwai yarinyar da ta rubuta ubanta takarda wasiƙa, ta ce, "Assalamu alaikum, bayan gaisuwa da fatan alkhairi, baban na maka fatan alkhairi, ina shaida maka cewa lokaci na yayi, a yi min aure ko a ga bala'i." Wannan ubanta ta rubutawa. Na'am, malam, 'ya'ya ne na zamani, 'ya'yan Facebook, 'ya'yan TikTok, 'ya'yan WhatsApp, 'ya'yan Instagram, 'ya'yan tele wacece gram, 'ya'yan kaza. Laisa bi gharib, babu wani abun mamaki dan ya ta rubuta ubanta wannan rashin kunya. Ta ce ai mun aure ko a ga bala'i. Uwarta ta ce, "Alhaji, ka yi haƙuri mu bi yarinyar nan a nemo mata miji a mata aure mu samu rufin asiri." Shi ma ya zo ya same ta ya ce, "To dan ubanki sati 2 na baki ki kawo miji ko sai in zuba ki a rijiya." Ya mayar mata daidai gwargwado abin da ta gaya masa. Ba bala'i za a gani ba, in ta shiga rijiya ai za ta san bala'i. Wannan ka duba wannan fa. To daga cikin matsaloli da suke faruwa, akan iya samun yara sun kai munzalin aure, amma abin mamaki iyayen sai su aurar da su saboda aƙida ta boko. Sai kin yi digiri, sai kin yi master digiri, sai kin yi wacece. Na'am, akwai yanayi da ake dubawa. Za ga wasu yaran suna da ƙarancin jiki, ba su da fitina, ko kuma ba su da sha'awar su yi auren, sun fi son su yi karatun, ko kuma babu wani challenge, ba wata damuwa. A bar yarinya ce karatun ta, wannan ba laifi ba ne. Amma akwai yaran da da kansu su auren suka zaɓa. Don me yasa za a hana ta? Me yasa za a hana ta? Yanzu wata yarinya, wani lecturer a wata jami'a, abokina ne yake gaya mu, ya ce akwai yarinyar da duk in an yi jaraba carry over ɗinta, malam, ba sa lissafuwa, ta kasa cin jaraba. Wani daga cikin student affairs office ɗin sai ya kira ta, sai ce, "Me yake damun ki?" Ta ce, "Malam, ba wani dogon zance, aure nake so kawai." "Ki yi karatu." Ta ce, "Wallahi ba na ganewa, ba na ganewa. Ina zaune a makarantar nan ne don umarnin ubana, amma ba na gane karatu. Me kike so?" Ta ce, "Aure kawai, kawai a mun aure." Aka kira ubanta, aka ce, "Alhaji, ga abin da ya faru, yarinya ta kasa cin jarabawa fa, carry over yayi yawa, spill over, wane ne wane ne over, duk over over ɗin duk sun mata yawa. Don Allah a duba sha'aninta." Ka san me uban ya ce? Ya ce, "Wallahi ta zo min da cikin shege." Ya kulla alaƙa da yin zina, don abubuwa ne da suke mai zaburar da mutane su yi zina. Yau kuma fina nan, waɗannan abubuwa na tsiraici da ƙazanta da ake nuna sun zama ruwan dare a cikin gidajenmu. Ƙalla ne gidan da ba a kallon waɗannan abubuwa. Yaro tun yana ƙarami ake nuna masa yarinya ta bayyana tsiraici, tana rawa, tana riƙe namiji, tana sumbantansa, yana sumbantanta a gaban uwa da uba. Kuna kallo, kuna koya musu ne. Yaro wato yana gaggawar koyon abu. To wannan sai yake nuna kamar yin wannan abin da kuke nuna musu halal ne su yi. Shi yasa dan yaro ya tashi yana yi, ba wanda zai zarge shi. Ku nesanta gidajenku daga waɗannan fima-fimai da waɗannan ababen kallace-kallace, shine zai magance muku faruwar zinace-zinace. Ba mamaki in kin ga yarki tana zuwa tana neman wani yana alaka da ita saboda tana kallon wannan. Akwai waɗanda gidajensu a cike yake, babu hijabi, babu shamaki, komai halal ne a kalla a gidajensu, komai. Da haka ba mamaki 'ya'yanku don sun je sun yi fasadi ko sun je sun yi barna. Abu na uku, abu na huɗu shine tabarruj, bayyana kwalliya da bayyana ado da mata suke yi idan za su fita. Sababi ne na faruwar zina a cikin al'umma. Don Allah ina son wata daga cikin sisters, wata daga cikin ummahatu, wannan laccan da muka yi, wannan wanda na yi da wanda Malam Dr. Jamilu ya yi, ku haɗa ku mai da shi littafi da Hausa da Turanci, a yana shi a cikin al'umma. Sababi ne shafa kwalliya, mace za ta fita ta zuba ado, a yi ƙunshi, a saka zabba, a matsa jiki, a fidda gashi, a ɗiga gazal a gira, a goge baki, a sa eye shadow, a fesa hoda, baƙa ce ki zama fara, baki da hanci ki fitar wa kanki hanci, ga kinan dai.
Wannan yana zuga maza su nemi mata su yi zinar su, kuma kamar tallata kanki ne kike yi, kamar kina nuna mutane hanyar lalata. Ku matan musulmi, wannan ba ɗabi'ar ƙwarai ba ce, ku nesance ta ku da 'ya'yanku. Ya halatta ku yi wanka, ku yi ado, ku yi kwalliya a tsakaninku, ku da mata ku bayyana adonku, amma za ku fita waje ku ɓoye adonku. Wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna aw aba'i bu'ulatihinna aw abna'ihinna aw kaza aw kaza aw kaza da Allah ya kawo. Ba a bayyana ku bayyana, ba a yadda ku bayyana adonku ba. Akwai azzinatu zahira, akwai azzinatu khafiyya, akwai adon da ko uban da ya haife ki ne haramun ne ki bayyana masa ya gani. So fita da kuke yi kuna kwalliya ku caɓa ado haram ne. Shi sa manzo Allah yake faɗa a cikin hadisi, yana magana akan turare, yace: ayyu mamra'atin ista'tarat thumma kharajat min baiti zawjiha liyajidu rihaha fa hiya zaniya, fa hiya zaniya, fa hiya zaniya. Duk matar da ta fesa turare dan a ji kanshinta ta fita daga gidanta, to mazinaciya ce. Kin ga turare ɗaya ne daga cikin hanyoyi na bayyana ado. Shi yasa aka ce ki rinka sa turare irin na mata. Turaren mata shine zaki sa shi amma ke da ke ne zaki ji kanshin, sai kuma wanda ya zo jikinki, amma ba wai wanda ya zo mai wucewa ba. Amma yau a cikin ku mata akwai wacce take ɗaukan turaren mai gidanta na 700,000, za ta fita unguwa ta fesa shi ta fita, duk inda ta wuce sai an ji kanshinta. Ta taho lacca ta fesa turaren mai gidanta, ta tafi islamiyya ta fesa turaren mai gidanta, ko za ta je lacca ta fesa turaren ubanta. Ka ga mace ta shigo hall gaba ɗaya kowa sai ya kalle ta saboda kanshi. Akwai wasu matan da ba su da wawayewa, turaren da suke kwanciya bacci suke fesawa shi suke sawa su fito waje saboda tsabar ƙauyenci da rashin wayewa, gidadanci, yankan rake, kwata-kwata baki san ma me kike ba. So wannan hadari ne, tabarruj. Wala tabarrajna tabarruj al-jahiliyyati al-ula wa aqimna as-salata wa atina az-zakata wa atina Allah wa rasulahu. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا. Ku duba yadda Allah ya ta ƙare ƙarshen ayoyin. Ku daina fita irin na jahiliya, fita ba izini, fita da bayyana ado, fita da bayyana kwalliya. Amma ku ya ku tsakaninku da mata ba laifi. Amma yau a ƙasar nan mun sani mata sukan caɓa kwalliya su yi ado su fita su tafi gidan rawa. A ƙasar nan a arewa, a jihohin arewa akwai gidajen rawa da gidajen wanka. Namiji da mace su haɗu suna wanka a swimming pool, su fito su sha shisha, shi yana da gajeren wando, ita tana da pant da brazier. Duk a ƙasar nan ana yi saboda an raina musulunci, an raina tarbiyya, rashin kunya yayi yawa, rashin mutunci yayi yawa. Ya za mu samu zaman lafiya? Ya za mu samu albarka? Ya za a yi tsada ba za ta yi mana yawa ba? Ya za a yi ba za mu shiga uku ba? Ya za a yi yaya ba za su raina iyayensu ba? Ya za a yi Allah ba zai fushi da mu ba? Kar ku yi magana idan kun ga in an je gidan biki. Ai tabarruji a jami'a, ai tabarruji a gidan biki. Idan yau matan musulmi suna yin biki ana aure, billahi azimu suturar da suke sawa, wallahi tallahi gwanda 'ya'yan arna wani lokacin. A ƙasar nan an yi biki da aka nuna aka haska hotunan nan na 'ya'yan musulmi da suka yi, da aka zo kuma aka haska na 'ya'yan kiristoci da suka yi a coci. Billahi azimu dressing ɗin da 'ya'yan kiristoci a coci suka yi ya fi tsafta sau 1000 sama da dressing ɗin da 'ya'yan musulmi suka yi. Kuma an zo an cika masallaci an ce a kawo salatin annabi goma goma za a ɗaura auren wance da wani. Duk mutum da kake gani ka tsaya ka gane kimarsa darajarsa lokacin da yake aure ko za ta yi aure. Idan an zo harkar auren nan komai ana mai da shi halal ne. Kuma abin da ya fi komai ciwo, yadda 'ya'yan manya suka lalace suke bayyana tsiraici, su suka fi kowa yanzu fitowa a bayyana a duniya, an kashe biliyoyin kuɗi kuma a nuna tsiraici, a nuna wa duniya ba komai bane dan an keta alfarmar Allah tabaraka wa ta'ala. Abu na biyar, karancin ibada. Karancin ibada.
Duk lokacin da mace ta nisanci ibada ko namiji ya nisanci ibada, to ba mamaki dan kaga yana zina. Ibada wani wato wani natural immunity ne daga Ubangiji da yake ba wa ɗan adam kariya. Wannan ibadan takan hana mutum alfasha. Ibada tana hana ka ƙarya, ibada tana hana ka shan giya, ibada tana hana ka zina, ibada tana hana ka fasikanci. Don haka idan kuna son 'ya'yanku su zama masu kariya, kar su yi zina, ku koya musu ibada: yawan azumin nafila, yawan sallah da daddare, yawan karatun Alƙur'ani, yawan hadda Alƙur'ani, yawan muraja'a ta ilimi, yawan halartar wa'azi, yawan zuwa masallatai, zuwa gurin karatuka. Wannan duk nau'i ne na ibadu, yakan ba wa yaro kariya ya nisanci wannan ainihin wato harkar shaye-shaye da kuma zinace-zinace. Amma da suka so halakar da mu, sai suka nesanta mu da masallaci, sai suka haɗa 'ya'yanmu a gidajen kallon ƙwallo da gidajen fima-fimai da gidajen picnic da gidajen event centers da kaza da kaza da kaza. Sai suka haɗa mu da YouTube, suka haɗa mu da TikTok, suka haɗa mu da wance, suka haɗa mu da wannan, suka raba mu da masallaci. Sai yau muka wayi gari 'ya'yanmu ko sisters namu idan sun je makarantu ko a unguwanni, ƙauyanci ne su je masallaci. Tunda ba sa zuwa masallaci, za su je gidan rawa. Ni ɗin nan a satin nan da ya wuce na yi magana da wata yarinya budurwa, ubanta ya haɗa da ita. Ina gaya muku ala ilmin wa basira cewa malam, yarinya na ta gagare ni. Na ce, me ya faru? Ya ce wallahi fita take, sai ce sati 2 ba ta gida. Nayi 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 in ta nemo ta, sai dai in samo ta a ɗakin samari. Ya ce na daka, na zaga, na yi barazanar, na yi wa'azi, na yi menene, taƙi. Na ce haɗan da ita. Ya ɗauko ta, ya kamo ta, ya haɗan da ita. Na kama wa'azi, na ce wannan abin da ubanki ya faɗa kina yi? Ta ce eh, haka ne. Na ce me yasa, me yake haɗa ki da babanki? Ta ce ya takura mu. Me ya faru, me ya takura? Ta ce ya hana na riƙe wayar, babbar waya, bana iya shiga WhatsApp, bana Facebook, bana TikTok, bana wacece, bana kaza, bana kaza. Ya matsa mu, ya takura mu, sannan kuma ya hana ni zuwa gidan rawa. Na ce gidan me? Ta ce gidan rawa. Rawa? Ta ce eh. Me yasa? Ta ce ina so ne, ra'ayina ne. Na ce baki san ba Allah ya hana? Ta ce ta sani. To ke yanzu ba kya jin tsoron Allah ya fushi da ke? Ta ce ai mai gafara ne. Wallahi tallahi nake gaya mu malam, saura kaɗan ta ƙure ni a wa'azina. Wallahi haka ta gaya wa. Ta ce ai Allah mai gafara ne. Na ce to shi Allah mai gafara shi ya ce ki je ki yi da gangan kuma ya yafe miki? Ta ce akwai abin da Allah baya yafewa? Na ce dan Allah, na haƙura da wa'azi, na ce dan Allah ki daina. Na ce kina da mai neman ki da aure? Ta ce eh. Wane ne? Ta ce wane ne. Na ce to ba ni guri. Ta koma gefe, na ce Alhaji, wannan yarinyar ta yi kwari, ta yi kwari, ba za ta sarrafu ba. Ka gani duka bai zai mata magani ba. Kaga wallahi ba kewaye na yi ta yi, ina ta yawo. Na taƙaice muku ne saboda ba lokaci. Na tsoratar da ita, na faɗi ayoyi, na yi bayani, na faɗi haɗarin zina, na faɗi wane ne, sai da na gama tas. Ta ce tana da ra'ayi kuma tana so. In magana Allah za a yi mata, ai ita an ce mata mai gafara ne. To ni yanzu na isa ce baya gafara? Sai dai mutuwa akan aikin banza ranar ƙin dillanci. Na ce ka je kai mata aure kawai. Ya ce wallahi malam, na je wurin wanda take yana so ɗin, tana son ki, ya ce baya son ta, ita ce ta makale masa mayya, shi kuma baya so. Ya ce wallahi malam, inda zan samu wani ko sadaki bai da shi ko me ya zo, wallahi sai na taimaka masa ya raba da wannan jaraba. Ban sani ba, bayan na gama in akwai mai buƙata sai ya zo gindin mota, sai ya ba da sunansa da lambar waya kenan. Wannan yana daga cikin musiba, yana daga cikin bala'i da Allah Tabaraka wa ta'ala zai iya jarrabanka akan iyalinka. Shi yasa mutum ya rinka roƙon Allah Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bashi kariya ta musamman akan 'ya'yansa. Malam, akwai fitinar da idan ta zo bayan da zaka yi da ita. Wallahi tallahi nake gaya muku. To kula da wannan. Sannan abu na bakwai, rashin kunya. In dai aka samu ƙarancin kunya, to a yi zina. Shi yasa mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu akan kunya. Alhaya'u min al-iman. Manzo Allah ya ce kunya imani ne. Idan ba kunya ba imani. To yana daga cikin illar da Turawa da kafirai suka yi mana, sai suke kawo mana shirye-shirye da zai cire mana kunya, zai cire mana kunya a cikin mu'amalolinmu. Duk yarinyar da kaga wayewanta yayi yawa, kai nesa da ita. Irin wannan wayewa ta zamani, ba ta da tsarkin baki, idan ta gau, ta buɗe ido, ta san komai. To ba ma wani abu ba ne adi jiddan dan ta yi wannan abu. Abu ne mai sauƙi. Malam, waya suke bugawa matan a tsakanin suke cewa, "Wance, wallahi ban da kuɗi yau." "A to kin san yadda ki samu kuɗi, bari kira wani dan iska kaza." Sai ta kira wani, "Kaza nake so." Sai ce, "To mu haɗu wuri kaza." Insha Allah kafin a bata kuɗin sai ta bada mutuncinta kuma a bata kuɗin, ba wahala. Jama'a, kun san cewa mace takan iya bada mutuncinta a bata motar miliyan 7, 5, 6? Wani kawai biyan bukatarsa a kanta ne, in yayi alaka da ita zai bata motar miliyan kaza. Kun san ana ba wa mata, yani mata suna neman aiki su ba da mutuncinsu? Kun sani, saboda ba su da kunya. Kun san mata sukan je akan neman sayan kaya a kasuwa, neman sauƙi, mace ta rinka ba da mutuncinta don a bata farashi mai kyau? Kun sani lalacewa ta kai haka? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Bayan wannan, dangane da maza, buɗe hotuna a Facebook, kallon mata a WhatsApp, kallon mata a dukkan wurare da ake sanya hotuna na mata, wannan dalili ne na samuwar zina a cikinmu. Magani shine mu kaurace wannan, mu ji tsoron wannan bala'in. Kun ga wannan wayar, na faɗa a karatu ina maimaitawa, da yawa daga cikin mutane na wannan zamani wannan wayar salula ita ce sababin shigarsu jahannama, sai wanda Allah ya kiyaye. Malam, a cikin wannan wayar mutum zai iya shiga bargo, ya rufe bargo, ya kunna fanka, ya kalli abin da ya ga dama, ya yi abin da ya ga dama. Malam, babu abin da babu a cikin nan. Har abin da yake na fili a bayyane ma ba a ganin sa, amma anan ana iya ganin sa, komai ana ganin sa. Jama'a, kun san yau bala'i ya kai ga lalacewa, samari sawa suke yi yara 'yan mata su yi tsirara su ɗauki hoton su turo musu? Akwai ba ɗaya ba ba biyu ba cikin 'yan mata da suka kira ni suke gaya min ga abin da samari suka ce musu. Saurayi ne ya ce, "In kina so mu ci gaba da ƙauna da ke, sai kin kwabe kin yi tsirara, ki ɗauki ki yi bidiyon kanki, ki ɗauki hoto ki turo mun ta WhatsApp ɗina." Wallahi tallahi, ya ka gani? Kuma suna yi da yawa. Akwai wanda shi ma ɗin zai kwabe ɗin ya tura mata ta nan gurin. So buɗe wayoyin nan da shiga wurare sababi ne da yake sa yaɗuwar zina, kuma rashin jin cewa zina wani abu ne a wajen Allah ba mu damu da shi ba, saboda kullum yana aljihunmu, kullum muna kallo. Yau fa yarinya budurwa fa za ta yi kwalliya, ta yi ado a gaban uwarta, ta cire ɗan kwalinta a gaban uwarta, ta fesa hoda a gaban uwarta, ta kwabe a gaban uwarta, ta sa waya ta yi haka tana dariya, he ket ta ɗauka, he ket ta ɗauka, ta ɗauki hoton kanta haka, ta ɗauki kunnenta, ta ɗauki ƙeyarta a gaban uwarta, kuma uwar tana gani. Kuma ku je ku duba duk wacce take da ya budurwa, insha Allah in dai yan nan ta kai budurwa, ta kai budurwa, sai an samu hotunanta da na halal da na haram a cikin wayar uwarta. Wa zai hana ta? Ba mamaki uwar ta ɗauki hoton yarinyar ta sa a status ɗinsa, ba mamaki, laisa bi gharib. Ashe mu da kanmu muke taimakawa wajen lalata 'ya'yanmu da kanmu da kanmu. Kuma wannan al'amari, wannan waya leƙe-leƙe akan ta nake magana, tana kashe aure kuma tana zubar da mutunci. Wata mata ta ce, "Wallahi malam, shekara ta kusan 30 da mai gidana, amma ban taɓa sanin mara mutunci ba ne sai da na buɗe wayarsa." Na ce, "Me ya kai kike buɗe wayar ke kuma?"
Da baki buɗe ba, da baki san cewa mara mutunci ba ne. Ta ce, "Malam, hotunan da na gani a cikin wayarsa ba zan iya yi maka bayani ba. Da haka daga nan na tsane shi. Ko sallama ya shigo gidan nan ba na ganin sa da daraja. Malam, ina zan sa kaina?" Ta ce, "Ban taba sanin ƙazamin mutum ba ne ba sai da na ga wayarsa." Malam, akwai matar da ta kama mai gidanta a cikin wayarsa. Kun san mata 'yan leƙen asiri ne, CCTV kyamara ce a kanka. Kuma duk inda mutum ya kai matarsa sai ta gane security ɗin wayarsa, sai dai in tamfirin ne. Kuma sun san yadda suke cracking ɗinsa su jiga. Wani kullum idan zai zo yana duba wayarsa da matarsa, sai ya samu daidai fuskarta, sai ya rinka haka. Idan tana nan gefe sai ya haka, sai ya daddanna daddanna. Bai sani ba, wata rana yana kwance haka, tana gefe, ya daddanna, ta ɗauke, ta haddace. Ta je ta buɗo, malam, zuwa ce ta tarar da shi ya kwaɓe, ya yi tsirara, daga shi sai gajeren wando, ya tara 'yan mata ƙanana a wani ɗaki, ana bidiyonsa suna wasa tare da su. Kuma yana da irin wannan 'yan matan 'ya'yansa da ya haifa a gidansa. Ta ce, "Mutumin ne da ka san ɗauki taɓarya in ranka masa a kansa haka nake." Ta ce kuma yana cikin wayarsa. Ta ce, "Yanzu malam baya jin tsoron ya bawa 'ya'yansa su duba masa wayarsa wata rana? Yanzu malam baya jin tsoron wata ran yarsa ta ɗauki wayan nan za ta buga wa ƙawarta malam? Yanzu baya jin tsoron wata ran ya manta yara ƙanana suna game a wayar su je su ga wannan tsiraici nasa?" Ta ce, "Yanzu wannan mutum ne wannan? Yanzu wannan miji ne na zama wannan? Yanzu wannan ga 'ya'ya kuma ya za a yi?" Na gaya muku, mata suna cikin tasku da bakin ciki dangane da abin da suke gani a wayoyin mutane. Wannan waya ta canja mana rayuwa gaba ɗaya, ta illata mu, sai wanda Allah ya taimake shi yake amfani da ita ta hanyar da Allah ya halatta masa. Abu na ainihin wato 10, kallon blue film. Kallon blue film sababi ne na zina. Da blue film ba mu san da shi ba, amma yanzu blue film yana cikin wayoyinmu. Amma blue film yanzu yana kan kwangirin gidanmu. Amma blue film yana cikin ɗakinmu na bacci. Amma blue film, yaranmu, yara samari a ɗaki, yaro matashi da shi da ƙannansa sukan iya kunna waya mai babban screen su shiga wannan gurin su kunna, su kwana suna kallo, su yi ihu, su yi dariya, su ga tsiraici. Ba dole yaro ya je nemi yarinya ba, ba dole yarinya ta je ta nemi namiji ba, ba dole idan munzalin sa ya yi ba ya je wannan abu ko ta hanyar haram ba. Abu na 11, cakuduwa tsakanin maza da mata a cikin tarurruka da kuma bukukuwa da tarurrukan gwamnati. Akwai inda za ga wallahi mata malam kusan haram ne ma sa hijabi. Za a yi wani workshop, za a yi wani taro, za a yi wani abu, jiki da jiki, haɗa jiki ake yi, ba a damu ba. Wanda bai da sha'awa ma sai an koya mai sha'awar, wacce ba ta da sha'awar ma sai an koya mata. Su wannan sababi ne na faruwar zinan. Magani shine a daina yi, dan shari'a ta haramta. Yanzu gidan bikin ku fa da yawa musulmi abin da kuke yi haka ake zuwa a haɗa fati maza da mata a gidan biki. Bayan ɗazu a sallar Juma'a aka ɗaura aure, liman ya yi ta addu'a har bakinsa yana kumfa. Ko kuma ranar Lahadi kun zo kuna toshe wannan addu'a da bala'i. Maza da mata ake haɗuwa ai ta ɗaukan hoto, ɗaukan amarya, maza da mata. Da mata kaɗai suke ɗaukan amarya, amma yanzu maza da mata ne. Hatta kai ga yau Allah ya kamu lokacin da saurayi matashi yana iya haɗa baki da abokanansa a unguwa. Idan za a ɗauki amarya sai su wanke mota mai tsada su je su faka ta a ƙofar gidan amarya, ba san mai motar ba. Ƙawayen amarya 'yan son duniya, kwaɗayayyu, marasa hankali, da sun ga mota mai tsada sunan mu mun kama wannan, mu wallahi a nan za mu tafi, mu a nan za mu tafi. Kuma wallahi motar ba ta take gaya. Ita kuma mijin ta kama yana zina, yana da condom, ta kama a briefcase ɗinsa zai yi tafiya. Ta kama condoms a aljihunsa ya dawo daga tafiya. Tana magana ya zazzage ta, ya zagi iyayenta. Ta kawo kuka. Ƙarar take gaya mu tana kuka tana cewa, "Wallahi wallahi malam, wannan in dai wannan yana banza ya shi wannan har yana da matan da za su neme shi, to ni fa na fi shi kyau, na fi shi gata, na fi shi kaza, ina da abin da zan ba wa maza, wallahi sai in samu namiji 1000 bai samu mace 100 ba." Ta Ce wallahi in bai daina ba, ni ma sai na fita malam. Na ce dan Allah ki rufa mana asiri, ki haƙuri. Haka ta gaya mu, ta rantse, ta ce wallahi ko ya tuba ya daina ko ni ma in fita. Ta ce na yi wa iyayena bayani saboda yana da kuɗi, sun ƙi su saurare ni. Yana biya musu umra, yana ɗaukar nauyinsu, yana taimakawa ƙannena a jami'a, ni kuma ya jefa ni cikin bala'i, bai da lokaci na. Ta ce wallahi sai na fita. Na ce dan Allah ki haƙuri. Da ƙarshe mutumin mutuwa yi. Wataƙila cikin karɓan addu'arta da Allah ya yi ya kashe shi, ta auri wani wanda zai biya mata buƙata. To maza suna ƙauracewa mata biduni sabab. Akwai ƙauracewa ta shari'a, an gaya mana wala tahjur illa fil bait, kar ka ƙauracewa mace sai a gida a shimfiɗa. Annabi ya ƙauracewa matansa wata ɗaya, baya wuce haka. Amma mace tana da haƙƙi akan mijinta. Yaya namiji zai zo tinke nirke ya ɗinke mace, ya tirke mace a gida, ya je yana neman matan banza ya watsar da ita? Wani kuma zuwa yake yi tunda ya gaji da ita sai aure wata. Haka ake yanzu, kamar mutum ya gaji da wannan rigar sai ya je ɗinko wata, wannan sai ya fakin ɗin shekara 2 bai saka ta ba. Haka ake yi wa mata yau. Ba dole su zina ba. Akwai matar da ta zo same ni a ofis ɗina, ta ce wallahi wallahi malam, yau shekara ta 7 mijina bai neme ni ba. Na bi shi, na bi shi, sai zagi tsakanina da shekara 7. Ta ce malam, a bani shawara ya zan yi, muna da 'ya'ya barkate, ya zubar da ni. Ba dole su zina ba. Haka su ma matan ana suna ƙauracewa maza, amma wannan baya daɗewa, shi yasa ban buga misali da shi ba. Mace ta ƙauracewa mijinta, namiji bai fiye jurewa mace ta ƙaurace masa ba bai sallame ta ba, matuƙar lafiyarsa kalau. Amma wannan yayi yawa. Wasu kuma masu addini ne. Wani zuwa yayi ya ce mata kin ga hajiya, in kin ga za ki zauna ki zauna, magana rabon kwana, wance zan rinka mata kwana kwana sati sati, shi sati sati yake, ke kuma kwana ɗaya ne. Ta ce alhaji haka za a yi? Ya ce wallahi haka za a yi, in kina so ki, in baki so ki tafi. Akwai wadda ta ce in ya zo ya raba kwanan kawai, in ya dawo gida zuwa yake ya zaɓi wacce ya ga dama ya ce yau a ɗakin wance zai kwana. Duk waɗannan mutanen Hausawa, Fulani, yan uwanmu nan duk suna wannan abin. Mutum ya dawo gida yana da mata uku huɗu, kawai sai ya kaɗa hularsa, kawai duk wacce ya kira turaka ita ce kawai, sai a ce wance kin dace yau ke ce. Wallahi akwai maza masu wannan. Daka wata in kuskure yasa aka jefa ta a lungu sai ya yi shekaru bai kula ta ba. Kai, akwai matan da gaba ɗaya ma mazan sun daina zuwa wurin su kwata-kwata, saboda uwar gida ce, an yi shekaru da ita, ta tara 'ya'ya, ya rabu da ita. Tun yaran ba sa ganewa har sun zo suna ganewa. Ya ce kuma duk inda za a je a je, ba dole mace ta je ta zina ba. Da waɗanda suke tafiya su nisanci matansu, yana aiki a wata ƙasa sai yi shekara 3 bai zo wajen matarsa ba. Akwai mutum, akwai kes ɗin da kwanaki ne treating ɗinsa, shekararsa 9, shekararsa 9, wallahi tallahi bai zo wajen matarsa ba, shekara 9. Amma zai aiko kuɗin abinci, zai biya kuɗin makaranta, zai yi duk abin da zai yi, amma baya zuwa. In an yi magana bai da lokaci. A can yana da mata, wai bai da mata, wai ba dole matar ta je ta yi zina ba. Sayyidina Umar ibn al-Khattab ya tambayi yarsa Hafsa, yar gidan matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wani lokaci ne mace take iya haƙuri ta zauna lafiya lau ko da ba miji? Yace wata 4. Tace wata 4, injina na Hafsa. Tace duk abin da ya wuce wata 4 komai zai iya faruwa. Da haka ko yaƙi aka je, da zarar an tinkari wata 4 akan dawo da sahabbai a ce kowa ya koma gida saboda iyali. Wani zai tafi wai karatu yake, wai yana digiri wai a Ingila ko a Amerika ko kaza, kuma iyayen suka zo suka yi mai aure, yana yaro tana yarinya, suka zo suka yi mai aure kuma ya tafi, kuma ba a da kuɗin tikiti da za a biya masa. A zo a bar yar mutane tana zaune tana kwana da ƙannensa. Mun samu kes ɗin da yaro karatu yake irin wannan, ya ƙi ya dawo hutu, sabon aure wata 2 kawai ana yin aure wai ya tafi jami'a. Wani kuma kwas ya tafi. Shi wannan wanda zan baku labari kwas ne ya tafi.
Kuma kwas ɗin sai ya shekara kaza, kuma ba a tafiya da mata. Gwamnati ba za ta ɗauki nauyi ba, sai dai kai ka ɗauki nauyin kanka. Ya kama hanya ya tafi. Da aka zo ya tafi, yarinya ta zauna, ta zauna, karamar yarinya ya shekara 17, 18, sai ta ce ita tana tsoro, ba za ta iya kwana a gidan ita kaɗai ba. Sai uwarsu, mamansu ta ce, "Yau ba ga ƙannansa ba, ai ga wane Muhammad, wane ne, je ka ringa taya ta kwana." Sai aka tura masa ƙannansa maza suna taya matarsa kwana, yarinya karama budurwa. A je a kunna talabishin, a dafa taliya da daddare, a ci, a more, a shakata, a kalli can, a shiga nan, a shiga nan. Ta tafi ɗakin ta, ya tafi ɗakin sai kwana. Daga baya sai yarinya ta ce ita tsoro take ji wallahi. Kawai sai yaro ya ce bari ya rinka zuwa ɗakin ta kwana. Ta shimfiɗa masa gado a can, ta shimfiɗa a can. Daga baya sai take tasowa da kanta ta dawo shimfiɗarsa. Shi kuma ya shiru, bai ce komai ba. In takaice muku zance, labarin bai da daɗi. Shi angon ya tafi ya batta bata da ciki, amma wallahi zaman da suka yi da yaron nan 'yan watanni, sai gashi yarinya ta yi ciki, bum, ya ɗaga, sai tsirce-tsircen yawu, sai tofe-tofe, sai ta mai waya, ita fa za ta je awo. Ya ce, "Wani awo? Ni da ni tafi na barki kina al'ada." Ashe mai wayo ne yaron. Ya ce, "Ki gaya min gaskiya, me ya faru?" Ta ce, "Ba zan ɓoye ma ba, asiri ne na gida. Wallahi mama ce ta turowa ne yake taya ni kwana, kuma kaji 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 kaji." Ya za a yi? Kaga sai a yi swapping kenan. Sai ya sake ta, sai ta je ta istibra'i, sai limamin unguwar sai ya zo ya sake sabon ɗaurin aure da ƙaninsa kenan. Bahaushe, malam Bahaushe, malam Bafulatani yana da ban haushi da abin bakin ciki da bacin rai da damuwa. Nesantar miji ga mace yana kawo zina. Rashin lafiya yakan sa miji ya ƙaurace wa mata. Duk wanda ya san bai da lafiya kuma ya san matarsa ba za ta iya jurewa rashin lafiyar ta ba, ya sallame ta. Rashin lafiya ko fushi ko ƙiyayya. Da haka idan mutum ya zama bai da lafiya kuma ya ajiye mata ko ya ajiye mata kuma suna da bukata kuma bai biya musu ba, to babu mamaki su rinka tsallakawa. Da yawancin busy, in mutum ya zama busy yana da ayyuka, shine kamar tsuntsu yana yawo, yau yana Ingila, gobe yana America, ya tafi Ghana, ya tafi Dubai, shine a Sierra Leone, shine a Gabon, shine a wane ne, kuma ya bar matansa. To yawanci shine kuke ji ana cewa matan manya suna neman direbobinsu. Shine kuke ji ana ba da labari hajiya tana neman almajirin gidanta mai mata bayin fulawa. Shine kuke jin labari hajiya tana neman electrician na gidanta mai mata gyaran wuta. Kullum sai ta kira shi, wai gulab ɗinta ne wai lalace kullum, saboda mijin baya nan, yawo yake yi, baya zama. Akwai matar da ta ce a yi wa alhaji nasiha fa, tafiyan nan ta yawa, yau yana Ingila, yau ya tafi kaza. Akwai wanda ka yadda ka san tsuntsu haka kullum yake yana sama. To shi ma dalili ne na me? Na samar da zina. Muna kira ga masu yawace yawace, ku rinka ɗaukan matan ku kuna tafiya da su, ko dalilin kasuwanci ko dalilin wani aiki na diplomasiya ko na gwamnati. Kuma duk inda mutum zai je, in dai zai daɗe, ya ɗauki matarsa ya tafi da ita, ya fi mutunci, ya fi kima, ya fi zaman lafiya. Ku zo ku bar matanku suna cikin bukata, kuna zuwa kuna neman matan banza a hotel hotel. Wannan zalunci ne, kuma dalili ne da yake kawo samuwar zina a cikin al'umma wannan musulmi. Masu rashin lafiya, kowa yana iya kamuwa da rashin lafiya. Zai iya yiwa kai baka lafiya amma matarka lafiya kalau. Ku zauna ku yarjejeniya da ita. Yanzu akwai mai ciwon da kwata-kwata ya mutu, ba zai iya alaka da mace ba. To kaga mun da a zaman sulhu, hajiya zaki zauna, bismillah. Ba za ki iya ba, babu damuwa, tunda shi daman bai da buƙatar mace, ba lafiya. Ina fata ana fahimta. Manzo Allah sallama wata rana yace wa Nana Sauda bintu Zam'a al-Amiriya, yace ko in sallame ki ki tafi gida, shikenan, ba sai kin yi zaman aure ba, saboda imra'atun sabita, mace ce tsohuwa mai girman jiki da nauyin jiki, kuma ta yi shekarun da bata da buƙatar namiji. Sai annabi ya ga to me amfanin ta ci gaba da zama? Sai ce ta ce, "Haba ya Rasulullah," ta ce, "ai fata na in mutu ina ƙarƙashin igiyar aurenka. Ni yanzu mun yi shekarun da bani da buƙatar ɗa namiji. Girki na na bawa matarka Aisha ta je ta riƙe girki, a banni a ciyar da ni a gida, ni dai in mutu a matsayin matarka." Kaga sulhu kenan. Ina fata ana fahimta. To me yasa maza yanzu ba sa sulhu? Ke ma mace idan baki da lafiya, kina da uzuri, Kina da shegen kishi, kin hana mijinki ƙara aure, kuma Allah ya jarrabe ki da cuta, alaka ba ta iya yiwa, ku zauna zaman sulhu. Alaji, tunda ina larura, ka je ka ƙara aure, in ci gaba da zama, ka riƙe ni, ka rufa mu asiri. Ko na aure na je na aure wani, ba zan auri ba, ba zan zaunu ba. Ka riƙe ni, ka je ka auri wata, na baka dama, ku yi zaman sulhu. Amma ki hana shi aure, kuma baki da lafiya, kuma kin sa masa ido, sai ku ga yana neman 'yar aiki. Da yawa ana samun manyan mutane a gidajen suna neman matar da take musu aiki a gida. Akwai matar da tace ta kama mijinta ya bi mai shara a ban ɗaki ya rutsa ta, alhaji guda. Subhanallah, hazi musiba wallah. Sannan kuma ba da ainihin wato yanci, cikakken yanci wa yara 'yan mata da amfani da waya. Yarinya budurwa tana riƙe wayar naira miliyan. Yarinya budurwa tana riƙe wayar naira 700,000, 800, 900. Yarinya karama 'yan shekara 18 ko 20 bata rufa ba, an ba ta manya-manyan wayoyi, tana da tap tap, tana da manya-manyan wayoyi, ba inda ba ta shiga. Dalili ne da zai taimaka mata maza su ta neman ta, ko wanda ya sai mata wayan ya neme ta yi lalata da ita, wanda duk muna da misalai masu tarin yawa akan wannan. So idan kun dunkule waɗannan abubuwa guda 18, kuma ga lokaci ya ƙure, na so in kammala su, amma zama na gaba za mu sake za mu kammala insha Allah tabaraka wa ta'ala. A rayuwar mu a yau da gobe na tsuntsunto su, wanda yau da gobe muke yin su, sababbai ne da suke samar da zinace-zinace a cikin al'umma. Fatanmu, nufin wannan santa, nufin shirya wannan taro shine wannan sako ya isa ga al'umma cewa masifar zinace-zinace take damunmu, waɗannan sababi ne daga cikin sababbai da ma wanda ban faɗa ba. Don haka iyaye su ji tsoron Allah, su gyara alaƙarsu da Allah, su gyara alaƙar 'ya'yansu da Ubangiji, sannan mu tsare mutuncinmu. Ba abin da ke zubar da mutuncin ɗan adam irin zina, kuma ba wacce take wulakantuwa ta tozarta akan harkar zina irin ya mace. Namiji yana iya yi ya sha ya ɓuya, ba lallai a iya ganewa ba. Abin da zan rufe da shi a ƙarshe shine harkar neman maza. Ba zan yi dogon jawabi ba, kawai zan gaya mana ne, wallahi jama'a, muna cikin musibar da ta isa, bala'in ya isa. Yanzu ta kai ga akwai mazajen da ba su da buƙatar su yi aure, saboda suna da mata da suka, suna da maza da suka aura a matsayin mata. Kuma an ɗaure wa neman maza gindi a duniya. Namiji ya nemi namiji wani abu ne da ka ɗaure masa gindi a duniya, har ƙungiya ce ko ƙungiyoyi ne masu rijista a gwamnatance, har tallata ake abin ake yi a gwamnatance, manya-manyan gwamnatoci da ƙanana. Daka dole ne al'ummar musulmi mu fito mu yi bayanin hukuncin Allah akan namiji ya nemi namiji, mu yi bayanin hukuncin shari'a akan ainihin neman maza. Yau ta kai ga mun samu mun yi research, mun yi bincike, yara ƙanana a firamare sun koyi neman 'yan uwansu maza. Yaro ƙarami ɗan shekara 9, 11 yana neman ɗan uwansa. Samari suna zuwa su haɗa ƙungiya suna neman junansu. Har likitoci suke ɗauka masu duba su. Ana ba da maƙudan kuɗi, namiji ya ba da mutuncinsa a bashi aiki, namiji ya ba da mutuncinsa a ɗauke shi soja, namiji ya ba da mutuncinsa a bashi ofa. Duk akwai a ƙasar nan, ba abin da ba a yi. Kujera babba da wane yake nema, za a iya kafa mai sharaɗi a ce sai ya ba da mutuncinsa kafin a bashi wannan kujera. Kuma bincike ya tabbatar da akwai waɗanda manyan mutane ne amma suna wannan harka ta neman maza. Allah ya cire musu sha'awar mata, shaidan ya sa musu sha'awar maza, sun fi sha'awar namiji. Malam, yanzu a titi ana iya tallata ma, akan iya binka a mota ana maka wuta, wait jimana. Abinda suke yi, suna ɗaukan hoton al'auran namiji, yanda ake gane su ɗan yan gay ɗin. Idan mutum ya zo yana so ya tallata ma, bai zai iya gaya ma ba, sai ya buɗe waya, sai ya nuna ma hoton al'auran namiji. Idan kai ɗan abun ne, kai ma sai ka nuna alama, sai a karɓi lambar waya, sai a haɗu. Hotel hotel ake kamawa, taro da zama ake yi. Mutum yakan iya zama ya nuna wani ya ce shi ne mijina, namiji ya nuna ɗan uwansa namiji ya ce shi ne mijinsa saboda tsinanne ne shi. Kuma ya yadda mutum mai iyali ko mutum mai mutunci ya yadda shi matar wane ne. Yau abin da muke yi a ƙasar nan kenan.
Ba dole ai ta kashe mu ba, ba dole ai ta kama mu ana cinikin mu ba, ba dole ai ta harbe mu ba, ba dole a hana mu zaman lafiya ba. Saboda me? Mun fusata Allah, mun keta dokar Allah, haram ta zama halal, an maida al'amura na kazanta waɗanda mutanen dama mugun kazanta ne wannan abu, amma mun maida shi is common, wanda yake abu ne buɗaɗɗe. Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakil, wala haula wala quwwata illa billah. Ya Ubangiji, ka yafe mana kurakuran mu, ka sa aljanna makomar mu, ka ji kan iyayen mu. Muna neman afuwa gare ka, kada kama mu bima fa'ala sufaha'u minna. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Da zan dan karasa, amma na ga a ƙarƙashin teburin nan ana ta kulle kulle, a je a dawo, a rubuta takarda, a je a dawo. Na ce to bari dakata kafin bako ya halinsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya muku albarka, Allah ya sa ku gama lafiya, Allah mai da shi ko gidajen ku lafiya, Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah Ubangiji ya sa mu cika da imani. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu Akbar. Tambayoyi ake.